Imam Ali alaihi salam ibn Abi Talib alaihi salam ya kasance jarumi kuma marar tsoro da ya gwabza da manya-manyan kafirai a tsawon tarihin Musulunci, wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ya gwabza da manya-manyan kafirai, daga ciki mun zaɓo muku ƙasaitattu cikakkun manya-manyan kafirai guda 10 da Imam Ali ya yi mubaraza da su kuma ya kashe su har lahira. Na ɗaya, Utuba ibn Rabi'a. A yaƙin Badar, Utuba ibn Rabi'a ya fito daga cikin shugabannin kafirai don yaƙi. Imam Ali tare da Hamza radiyallahu anhuma da Ubaida ibn Haris alaihi salam sun tunkare su a fafatawar farko. Imam Ali ya kashe Utuba a cikin wannan yaƙi. Na biyu, Nadir ibn al-Haris. A yaƙin Badar, Nadir ibn al-Haris, ɗaya daga cikin masu yi wa musulmai adawa, ya fuskanci Imam Ali alaihi salam a cikin wannan yaƙi, inda ya kashe shi har lahira. Na uku, Hubaira ibn Abi Wahab. A yaƙin Uhud, Imam Ali alaihi salam ya kashe Hubaira ibn Abi Wahab, wanda yake ɗaya daga cikin jaruman Quraishi kuma babban mai adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na huɗu, Hanzala ibn Abu Sufyan. Hanzala ɗan Abu Sufyan ya kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka fito don yaƙi da musulmi a yaƙin Badar, kuma Imam Ali ya kashe shi a lokacin fafatawarsu da shi. Na biyar, Amr ibn Wuddi al-Amiri. Amr ibn Wuddi al-Amiri dai, wanda aka fi sani da jarumin Kandak, ya kasance sananne wajen ƙarfin hali. Ya yi barazana ga musulmai lokacin da ya tsallaka ramin Kandak. Imam Ali ya amsa ƙalubalensa, kuma bayan wata guguwar fafatawa ya kashe Amr ibn Wuddi al-Amiri har lahira. Na shida, Al-As ibn Abi Sa'ad. Wannan kafiri shi ma an ambata cewa Imam Ali ya kashe shi a lokacin yaƙe-yaƙen farko na Musulunci. Na takwas, Shaiba ibn Rabi'a. A yaƙin Badar, Shaiba ibn Rabi'a ya fito tare da ɗan uwansa Utuba don yaƙi da musulmai. Imam Ali ya kashe shi a cikin fafatawar farko da aka gwabza a tsakani. Na tara, Hadid ibn Amir. Hadid ibn Amir ya kasance ɗaya daga cikin kafiran Quraysh da Imam Ali ya kashe a yaƙin Badar, inda aka yi babban nasara ga musulmai. Na 10, Munabbih ibn Al-Hajjaj. A yaƙin Uhud, Imam Ali ya kashe Munabbih ibn Al-Hajjaj, ɗaya daga cikin fitattun jaruman da suka fito daga Quraysh. Insha Allah, wannan su ne jerin manyan kafirai guda 10 da Imam Ali ya kashe su a cikin filin yaƙi. Kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta da subscribe ɗin wannan channel ɗin domin kawo muku shirye-shirye da suka yi kama da wannan. Sannan ku yi liking, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Ku yi comment idan har bidiyon ya burge ku domin mu kawo muku ci gaban wannan shiri. Mun gode.